Jaruma na TV za mu je mu leko don mu samu labarai masu kyau da daɗi.
Ina ma abota muradin sauraron ƙayatattun labaran littattafan Hausa? To ga wani albishir. Khadija Usman ta buɗe maku gangariyar tasha mai suna Jaruma na Bell TV, inda za ku samu daɗaɗɗen labaran da za su ƙayatar da ku. Saura da mi kuma, ku hanzarta zuwa tashar Jaruma na Bell TV da ke bisa YouTube don ci gaba da sauraron labaran da aka aza a cikin tashar kuma cikin tsanaki. Kada ku manta sunan tashar Jaruma na Bell TV.
To Jaruma na Bell TV YouTube channel a nan suke. Duk wanda ke buƙar ya shigo, hanyar shigar a nan take. A Jaruma na Bell TV a nan ku samu labari.
Kuyi cikin ƙaya, babi na 89. Bismillahirrahmanirrahim. Shahuda. Saukar su Umma Hanum ƙasar haihuwarta ta yi daidai da komawar Shahuda gida. Mom da Amala ne kawai a gidan, Dad ya fita tun bayan barin su je gidan. Waya Mom ke yi da Mama Ataka, a take ta saki wayar ƙasa ta tarwatse bisa tiles, jikinta na tsananin tsama. Shahuda da ke cikin wani yanayi kamar ba a hayyacinta ba ta ƙaraso cikin falon tana tangaɗi ta zube saman kafet. Daga Mom har Amala zubewa suka yi a gabanta, jikinsu na rawa. Sai kuma Amala ta miƙe da sauri ta je ta leƙa waje. Babu kowa sai mai gadi da ya taimaka ma Shahuda ta shigo. Ya juya zai koma wajen gate. Komawa falon Amala ta yi bayan ta rufe ƙofar ta garkama mata ta koma wajen su Mom da gudu tana faɗin, "Mom, ita kaɗai ce fa, wallahi babu ɗan iska." Mom ta ce, "Na shiga uku ne Aisha. Shahuda, daga ina kike haka? Me yayi miki ne?" Ba ta da mai amsa mata waɗannan tambayoyin. Dan Shahuda sai faman lamshe idanu kawai take. Mom ta kankame ta a jikinta ta fashe da kuka tana ja ma ɗan Fir'auna mugayen addu'o'i. Suna cikin haka aka yi knocking ƙofar. Da ɗagowa suka zuba mu ƙofar falon ido kawai. Sai dai daga Mom ɗin har Amala babu wanda ya iya motsawa. Shiru ba a sake bugawar ba, hakan yasa suka share suka mai da hankalinsa ga Shahuda. Salman da ke buga ƙofa ganin ba a buɗe ba sai ya zagayo ta kicin. Shi kansa ba ƙaramin mamakin ganin Shahuda ya ba. Jikinsa har rawa yake wajen ƙoƙarin kiranta ta sanar masa Shahuda ta dawo. Cikin mintuna kalilan sai ga ta hargitse kamar zai tashi sama. Yanda yake buga ƙofar kawai ka san babu lafiya. Amula ta buɗe masa tana matsawa ta bashi hanya. Da sauri ya shigo a gaban Shahuda ya durƙushe tare da maido kanta jikinsa. Idanuwansa na kaɗawa lokaci guda don ɓacin rai. Shi ne ya kawo ta? Ni tambayar yana kallon Mom. Ni ma ban sani ba daɗin shigowar ta kawai muka gani ita kaɗai. Leɓe da ta taune da ƙarfi ya kalli Salman da ke tsaye cikin damuwa shi ma. Kai Salman, kira min Dr. Tayyib, ke kuma Amala kira min mai gadi. Ai ba zai rasa sanin wanda ya ijiye ta ba. Babu jimawa mai gadi da Amala suka dawo falon. Cikin girmamawa mai gadi ya rusuna yana gaida Mom, bata amsa masa ba. Yaya aka yi mama na ta dawo gidan nan? Wallahi Alhaji ban sani ba, kawai na ji nishin mutum ne a jikin gate. Shine na leƙa, na ma zata ko yaran nan ne masu addabar mutane, sai na ci arba da ita kwance jikin gate din, sai kuma ƙurar mota da nake zargin a ita aka ajiye ta. Ran da ya ƙara tunzura sosai, yi ma mai gadi nuni da hannu alamar ya tafi kawai. Mai gadi na fita da Tayyib na isowa gidan. Bai zama ɓata lokaci bai shiga ba mu da taimakon gaggawa. Bayan an kai ta ɗakin Mom an kwantar a gado, duk wani taimakon da ake buƙata daga Tayyib ya bata. Ya kuma tabbatar masa da cewa babu wata matsala, normal za ta farka insha Allah. Rudani ne ya saka ta shiga wannan halin kawai. Hakan ne ya ba su irin natsuwa har suka kira su Mama Ataka suka sanar masa dawowar Shahuda din. Normal Shahuda ta farka a safiyar yau kamar yadda Dr. Tayyib ya sanar masu, kasancewar ɗaki ɗaya gado ɗaya da kwana da Dad da Mom, sai kuma suka baibaye ta da tambayoyi akan abin da ya faru da ita. Tsaf ta kwashe yadda aka yi ta sanar masu. Dad, ashe shi ɗin ba mijina bane, tunda ya tafi da ni wani gida ya kai ni kawai ya ijiye. Ban ma sake ganin sa ba sai bayan kwana 4. Ya sanar min a ran da aka ɗaura mana aure, a ranar baby ya saka shi sake ni. Ya ce dan kawai yana ganin mutuncin sa yi hakan, amma ba dan baby bane wallahi ko za a kashe sa ba zai sake ni ba. Kuma ko da ya sake ni, ba dan na taɓa zama matar baby ba, da ba zai ƙyale ni ba, sai ya keta min mutunci. Wai baby yana da kimar da ba zai iya mu'amalantar abu shi ma yayi hakan ba. Mom, wallahi baby mutumin kirki ne, dan Allah ku bashi haƙuri mu koma auren mu kamar da. Allah yanzu na amince zan haihu ko nawa yake so. Mom da Dad da mamaki ya cika musu suka kama hannayenta cikin nasa. Cikin zafin rai Mom ta ce, "Zaki koma gidan Jawad kuwa Shahuda? Zaki koma ko dan shegiyar yarinyar can ta san asirin ta ai. Kin banza ne. Na miki alƙawarin a yau ɗin nan ba sai gobe za a mai da auren ku da Jawad." Mom, da gaske da kai ma kuma ka yarda da hakan? 100% ma kuwa mamana. Duk abin da yake so a duniyar nan sai kin same sa ko menene shi. Duk abin da momin ku ta faɗa ki sa a ranki ya gama tabbata. Runguma da ta yi tana fashewa da kukan jin daɗi.
Su ma suka rungume ta cike da so da ƙauna har ma da tausayinta. Gari na ƙarasa wayewa, mom ta ɗauki Shahuda suka tafi family house ɗinsu. Bije da ƙyar muka iya tashi sallar asuba, musamman ma ni da jikina ke ciwo ta ko'ina. Idanuwa na sun min nauyi sosai na rashin barci da kukan da na sha. To ni dai ban san ran da zan zama jarumar ba. Duk yanda zan fasalta, mai sauraro na zai ga kawai na ci baraki ne da rawanta. Amma ni kaɗai na san sirrin al'amarin kawai. Da taimakonsa muka je bayi, ba don ba zan iya tafiya da kaina ba ne. Hakan kawai shi ya so, shi yasa ya kama ni muka shiga tare. Tare muka yi wankan da ba mu samu damar yi ba saboda tsabar barcin da ya ci ƙarfin idanuwanmu. Muna fitowa ya fice daga ɗakin.
Tsaye ne ina tunanin ta ina zan fara ne. Ba da wani kayan sakawa a ɗakinsa sai abin da ba a rasa ba. Tunanina ne ya katse jin motsin mutum da sallama cike cike. Ya ajiye kayan da ke hannunsa kusan kala bakwai. Sai leda da alamu ya nuna kayan barci da na ciki ne a ciki. Ajiyar zuciya na ɗan sauke, bai jira cewa ta bai sake ficewa. Ana idar da sallar asuba ban zauna ba, ina ƙoƙarin tashi ya shigo ɗakin da sallama. Da alama ko azakar bai zauna yayi ba, balle a yi maganar motsa jiki. Da lafiyar jikinsa kawai ya zare ya ajiye ya haye gado. Maza hannu na gaishe sa ba tare da ya amsa min ba, ya jawo hannuna na faɗo kansa. Ouch, ya faɗa a hankali alamar ya ji zafi. Dan kallonsa ne sai kuma na kumbura baki, hanci na ya ja yana wani lullumshe idanu. Ya burkice ni na koma ƙasa, fuskokin mu dab da juna muna shakar iskar numfashin junanmu. Cikin yin marmar da idanu na tsoro na ce, "Ina kwana?" Shiru kamar ba zai amsa ba, yanzu ma yana ta ƙare ma fuska ta kallo. Ya sumbaci goshina yana sake ɗagowa da ƙoƙarin saka idanuwansa cikin nawa, amma na ƙi yarda da hakan. Sai ma ɓata fuska ne ina faɗin, "Abinci zan ɗora fa." "Da wani ƙarfin?" ya faɗa a ƙasan maƙoshi. Dan ko ni da ke dab da shi, ba dan ina kallon lips ɗin shi ba lallai ne na fahimta ba. Da nawa mana, na bashi amsa ni ma ciki ciki. Nauyin sai ya dan sake sake min yana faɗin, "Oh, ni kika raina kike maraki dama kenan." Tuni idanuwa na sun fara tara kwalla. "Allah zaka kashe ni," ne magana a rarrabe dan na fara sauke numfashi da ƙyar. Iye kamar zai karasa sakar min nauyin, sai kuma ya ɗaga ni yana dungure min kai. Da nauyin numfashi na sauke ina lumshe ido irin na Allah na gode maka nan. Na yunkura zan tashi ya maida ni. Ya sake kwantarwa. "Barci," ya faɗa a cikin kunne na. "Idan na yi barci su kuma me za su ci? Me za mu ba su?" Ya faɗa ba tare da ya bani amsa ta ba. Shirin ko na yi ina masa kallon mamaki. Ya ja bargo ya lulluɓe mu da shi tare da saka ni a cikin jikinsa. A hankali ya furta, "Thank you Nima." Ban san dalilin godiya ba. Da haka na sake lafewa a jikinsa na ce, "For what?" "For everything, zinariya," ya bani amsa da wani irin salon da ya sa tsikar jikina tashi. Sake lafiya masa ne a jiki ina shakar mayataccen kamshin turarensa da kwanakin nan yake min daɗi fiye da komai. Barcin muke ji, don haka kafin wani dogon lokaci ya yi gaba da mu. Barcin da su Ummu Anum suka gagara yin sa a daren jiya, yau suna idar da sallah suka nema yin sa. Ko da ji da Anwar suka shiga gaishe su, sama sama suka amsa musu. Jagwad da ya san za a runa ya ja hannun Anwar suka fito. Daman ya san ai wannan barcin sai zan yi sa, don shi ba a cin bashin sa dama. Kasancewar na kwanta da maganar abincin a raina, sai barci na bai yi tsawo ba. Na tashi a hankali na zara jikina daga nasa na sauka a gadon. Ba dan barcin ya ishe ni ba na tashi. Zuciyata ce kai ba ta aminta da na kwanta ba bayan gida cike da baki. Ina fitowa babban falo na karo da kulolin abinci. Da mamaki na isa gare su na bubbuɗe, lafiyayyen breakfast ne a ciki wanda ya fito shar kamar ka zauna ka cinye kai ɗaya. Mamaki ya kama ni na inda ake kawo wannan abincin. Sanin bayan da mai bani amsa sai kawai na shiga kwashe su zuwa kicin. Na dawo na hau gyaran falon zuwa falon sa da nawa da duk inda dai ba zan takura mu masu barci ba. Kafin su tashi na shirya abincin a falo na, na koma na yi wanka. Na shirya tsaf cikin zani da riga na atamfa da suka yi min kyau. Ji ne kamar ana kallo na. Na juyo da sauri na kalli gadon ba tare da na ƙarasa ɗaurin ɗan kwalin ba. Wasu da ke kwance idanuwansa a kaina ƙyam ya ɗan lumshe sai sake buɗewa a kaina cike da salo. "Dama ka tashi?" Kansa ya jinjina min kaɗan ba tare da ya ce komai ba. Ɗan kwalin ma sai na ji na kasa ci gaba da ɗaura su saboda idanuwansa duk sun takura ni. Toilet na je na haɗa masa ruwa na fito, yanzu kam zaune na iske sa a bakin gado da waya a hannu. Ga ruwan wanka can, kansa kawai ya girgiza min ba tare da ya ce komai ba. "Ba yanzu za ka yi ba?" Ijiye waya ya ɗago yana kallo na. "Barshi, idan na ci abinci zan yi, bara na duba saƙon da Jabir ya turo min." Yi maganar yana miƙewa ya nufi kwamfuta ɗin da ke a ɗakin inda ya gyara a can gefe tamkar wani ɗan ofis. Da kallo kawai na iya bin sa, dan ni mamaki yake bani yanda san bai gajiya da aiki. Komai ban ce ba, na gyara gadon kawai na fice daga ɗakin. A falo na iske Anti Batul ta fito cikin shirin fita.
Na bi ta da kallon mamaki da alamar tambaya. Murmushi ta min kaɗan tana gyara mayafinta. Zan je gida saboda abincin Alhaji Babba. Na ga Umma ganin 'yar uwarta ya ma mantar da ita. Murmushi ne, a haba Anti Batul, ita ma na san ba mantawa ta yi ba. Kawai dai tana cikin yanayi ne mai wahalar fassara. To me zai hana ki ɗibar masa na nan? Idan kuma wani yake so daban, ai sai na girka masa yanzu nan insha Allah. A haba, wahalan ai sai yayi yawa, bara kawai na je can ai zan dawo. Ko da yake na ma san a can kuma yau za a yi ni ma. A dan Allah mu je ki ga na nan ɗin dai Anti Batul, shi ma idan ya ji kin tafi can dan kawai dafa abincin baba ai ba zai ji daɗi ba. Ne maganar ina murerece mata. Da ƙyar na samu ta amince muka je kicin ɗin. Duk abin da ta san zai iya ci ta ɗibar masa ta zuba a kwano ta fice riƙe da key ɗin motar da suka zo a ciki. Kofi na haɗa na koma kai ma boss. Yana ta aikinsa hankali kwance. Na ijiye ɗan tire ɗin da na ɗora ƙaramar butar shayi da kofinta, sai cokali a gabansa. Yaya ne na miƙa masa ba tare da ya kalle ni ba ya amsa yana faɗin, waye ya fita da mota? Anti Batul ce, na bashi amsa a taƙaice. Bai ce komai ba ya kai kofin bakinsa, ɗayan hannunsa kuma yana amfani da mouth.
Zuwa ƙarfe 10:30 duk mun hallara gaban abinci. Bayan gaishe-gaishe da tambayar lafiyar juna muka yi zaman karyawa. Kowa na cin abinci cikin salama banda ni da nake ta tsakurarsa. Ba don rashin daɗi ba kuma, haka kawai dai nake ji ba na son ci kuma yunwa nake ji. Jiya ya lura Bili ba ta cin abincin sam, sai dai kunyar iyayensa ta hana shi cewa komai. Amma babba ce ta lura da hakan sai ta kira Bilkisu. Tashi ne na nufe ta don na zata wani abin za ta saka ni, sai dai ina zuwa ta jani ta zaunar kusa da ita. Da kanta ta shiga ɗora min abincin duk da na ce mata na ƙoshi ne. Ina kallon sanda ba sai sauke ajiyar zuciya, daurewa kawai nake ina amsar abincin. Basu ne ya fara miƙewa alamar ya ƙoshi, ya ɗan kalli iyayen nasa yana faɗin, bara na je na watsa ruwa kafin time ya ƙure. Jirgin su Abu ƙarfe 12 zai sauka. Cikin kulawa Umma babba da ƙarama suka amsa masa. Shigewarsa babu jimawa mu ma duk muka kammala da taimakon su Anum da na gyara wajen. Gudun kar kwanukan su bushe sai muka yi zaman wanke su. Muna wanke-wanken ina tunanin abin da ya kamata na dafa mana da rana, don koma daga ina ake kawo wannan abincin bana buƙatar a ci gaba da kawo sa. Ya kamata ni ma in-laws ɗina su ci girki na ai. Jiya na fitowa daga wanka ya samu wayar suna haske, kasancewar a silent take. Matsawa ya gaban mirror ya shiga shafa mai ba tare da ya duba mai kiran ba ma. Bayan ya kammala yana gaban wardrobe zai ɗauki kayan da zai saka ya kuma hangar wayar tana haske. Guntun tsaki ya ja ya ɗauka kayan da yake buƙata ya fara sakawa, sai da ya shirya tsaf sannan ya nufi wayar yana irisa saka maɓallar rigarsa. Gabansa ne ya ɗan faɗi ganin Batul ce ta jera masa har miss call kusan 30, sai kuma namban sojan da sukan yi magana da Baba Ƙaura idan hakan ta taso. Tabbas wannan kiran ba na lafiya ba ne. Dan kaf cikin 'yan uwansa babu wanda ya kai Batul iya zama da shi da halinsa. In har ta yi masa kira ɗaya ta yi na biyu ta ga bai ɗauka ba, za ta sake kiransa ba. Sai idan shi ne ya kira ta. Yana ƙoƙarin kiranta sai gashi ta sake kira, ɗagawa ya da sauri. Daga can Batul ta sake fashewa da kuka jin an ɗaga. A cikin tsananin ruɗani ta ce, amma akwai matsala, wasu mutane sun zo har gida sun tafi da Alhaji Babba da bakon mutumin nan. Wani irin yankewa ƙirjin Jawad ya faɗi. Furucin Batul ya ji sa ne cikin kunnensa tamkar saukar guduma. A cikin rawar baki ce, su suwaye ne? Ban san su ba yayin ina ɗakin Alhaji Babba ina gyara suka shigo, fuskokin su duk a rufe suke da face mask. Ni ma na san da sun ganni ba za su bar ni ba. Tun shigowar su nake kiran wayarka amma baka ɗauka ba. Ina tsoron na kira su Umma su rudar da kansu, shi yasa ban kira ba. Bai bata amsa ba ya katsa kiran, ƙirjinsa na wani irin lugude tamkar ana gasar da dakan fara a kansa. Da sauri ya fice daga ɗakin har ya nufi sashen Bilkisu, sai kuma ya jiyo dariyarsa a kicin ita da su Nabila. Can ya juya ya nufa. Muna tsaka da yi ma Anum dariya ba sai faɗo kicin ɗin, yanayinsa kawai ya saka ni faɗuwar gaba. Anum da Nabila kam duk ɗauke numfashi suka yi don tsoro. Bai ce komai ba ya ja hannuna muka fice. Har mun je ƙofa ya juyo yana watsa ma Nabila kallon gargaɗi, ku ci gaba da aikin ku, idan kuma kafar wani ta fita a kicin ɗin nan sai na ɓalla ta. Kai kawai suka jinjina masa, ya ja hannuna muka karasa ficewa zuwa bedroom ɗinsa. Bas lafiya ko babu lafiya Mima? Yanzu Batul ta kira ni, akwai matsala a ce su Ummu na su san wannan maganar, musamman ma ita da na san yanzu babu wanda ta kawo ta gani kamar sa. Don haka ki shiru da bakinki, yanzu zan tafi can, ko sun tambaya ki ce na fita amma zan dawo yanzu. Da sauri na katse sa da faɗin, fas tare za mu tafi, ni ma ba zan zauna ba, ba zai yiwu ba Mima. Idan muka fita mu duka za su iya tunanin wani abu. Dan Allah ka yi haƙuri mu tafi tare, ko ba komai ni ma zan yi wani amfanin ai. Zama na anan zai sa na kasa jurewa na tona asirin komai. Mima please boss ne azamar katse sa. Bakinsa ya cika da iska ya furzar da ƙarfi yana ɗaga wayarsa da ke haske. Ban saurari amsar sa ba na shiga ƙoƙarin canza kayana.
Ta kicin muka fita. Bayan bas ya ja ma Nabila dogon gargaɗi akan ta kama bakinta, wallahi idan har suka ce mun fita sai yayi gutsu-gutsu da kasusuwanta. Yanda babu mai iya shaida ita ce har ma Anum ɗin kanta. Daga haka muka fice. Sadiq bai zo ba saboda weekend ce, don haka bas da kansa zai yi driving ɗin. Mahaukacin gudu yake zuba tamkar shi kaɗai ne a titin. To dama yaya lafiyar giwa balle dama can shi ɗin dan babu sauƙi ne wajen gudu da mota. Balle yanzu da ta zamto na ƙara numfashi, ko gizo ban yi da gudun nasa ba yau. Gani nake ma tamkar baya gudun, sai faman kaɗa yatsun hannuna nake, jikina na wani irin tsuma. Yayin da bas kuma yana tuƙi yana waya da su Oga Hafiz. Cikin mintuna kalilan muka iso gidan, mun iska tawagar su Jabir a gidan har ma da 'yan sandan zahiri. Sai wasu daga cikin 'yan anguwa da abin ya faru akan idanuwansu, su Hafiz na ta masu tambayoyi. Anti Batul ta iso gare mu da gudu tana kuka, riƙo hannunta ba sai idanuwan suna sake kaɗawa suna sake komawa jajir fiye da yadda muka fito gida. Bayanin duk yadda al'amarin ya faru ta shiga yi masa kamar yadda ta yi masa sa Ahmad ma. Kasa cewa komai sai jikinsa da ke wani irin rawar bala'i, kwanjinsa da jijiyoyin kansa na sake buɗewa. Yanda kirjinsa ke sama da ƙasa kawai zai tabbatar maka zuciyarsa na gudu mai ban tsoro da ke neman fin ƙarfin gangar jikin nasa. Ya saki hannunta ya nufi inda su Oga Aliyu suke. Matsawa ne na rungume ta muna hawayen tare, sai dai ni sabanin ita ina ƙarfafa zuciyata yau ina lallashin sai da na ga ta tsagaita da kukan, sannan na dago ta na share mata hawayen. Ki kwantar da hankalinki Anti Batul, insha Allah za su dawo, ko su wane ne Allah ba zai ba su dama akan kudurinsa ba. Allah ya sa haka, mami ta faɗa, wasu hawayen na sake ziraro mata. Kiran da Oga Jabir ya min ne ya sa in taimaka mata ta zauna a cikin motar. Tun a yanda Jawad ɗin ya taka birki sanda suka iso gidan su Sa Ahmad suka san ransa a matuƙar ɓace yake fiye ma da yanda suka yi hasashen ganinsa. Ganin Batul ta nufe sa sai duk suka dakata daga yunkurin zuwa inda yake. Bayan ya bar wajen ya nufe su ne. Sa Ahmad ya yi saurin tararsa cikin zafin nama yana riƙe hannunsa. Jiya ka kwantar da hankalinka, insha Allah za mu gano inda suke. Kuma su wane ne suka aikata hakan ba su yi nisa da mu ba a halin yanzu, tabbas yanzu haka har su Jabir sun fara ƙoƙarin gano inda suke. Ka nutsu, ba na son ka fusata kanka da yawa, domin nutsuwarka ce abar buƙatar mu fiye da komai a yanzu. Shin akwai wani da kake zargi ne? Da wadda ke tsaye kai yana kallon yadda su Aliyu da sauran 'yan sandan ke ta kai kawo akan al'amarin, gilmishi idanuwansa yana busar da zazzafin numfashi. Sa kowa ma zan iya zarga a halin yanzu, sai dai hakan ba zai saka na kasa fidda ɗaya a cikin dubu ba. Na sani gwarzo na, sa Amur ya faɗa yana ɗan bubbuga kafaɗar je ɗin cike da jin ƙarin alfahari da ƙwazon yaron. Jabir ne ya ƙara wurin riƙe da taɓa hannunsa, ya yi salut ɗinsa Ahmad, sannan ya kalli je da ke kallonsa shi ma. Basu ‘yan iskan mutanen nan ba su bar wani alama ko kaɗan da za a iya bibiyar su ba. Bayanan da ke hannun mu ma a yanzu haka ko motar da suka zo a cikin ta babu namba ma. Abinda bayanan mutanen anguwa suke faɗa mana kawai motar baka ce, su ma mutanen kuma baƙaƙen kaya ne a jikinsu. Fuskokinsu a rufe, shiru ya yana kallon Jabir cike da nazarin maganganunsa. Kafin kuma ya kalle sa yana ɗan cije lips ɗinsa na ƙasa. Dama bana tunanin za su bar wata alama ta zahiri, sai dai dole ne za a samu ta baɗini Jabir. Zaman mu a nan gidan bai da wani amfani, ina ga mu wuce office kawai. Jabir ya ce, "Okay, ni ma na yi wannan tunanin, dama isowarka muke jira mu ji ta bakinka. Dan yanzu haka dai namban shi Alhaji Babba muke ta ƙoƙarin bibiya saboda Batul ta ce tana zaton da ita ya tafi a jikinsa. Ba tare da su ma maharan sun sani ba, a yanzu haka dai wayar na nuna tana titin Gambari gab da babban titin 'yan robobi na Gabashiya. Jami'an mu su ma suna gab da isa wajen har da Aliyu." Amsar tab ɗin je yayi daga hannun Jabir da sauri. Hakan yayi daidai da isowar Bilkisu da wani tunani ya zo mata a zuciya inda suke, sai da ta yi salut ɗinsa Ahmad ita ma, sannan ta ɗan matsa kusa da je da hankalinsa ke ga tab ɗin da ya amsa a hannun Jabir. Amma ya san da zuwanta, ɗan kamshin turarenta ma ya ishe sa shaidar tana wajen. Sa anya ko wannan aiken ba daga gidan can ba ne? Da sauri je ya dago yana kallon ta. Wannan a cikin, ya faɗa cike da kaguwa, inda na dawo daga farauta shekaran jiya. Kafe ta yi da ido don maganar tana tafiya wasu kamshin gaskiya, ta ƙara risinar da kanta cikin girmamawa a gare su. Ci gaba ta da faɗin, ba zai yiwu a ce dama ya bar mu ba, dole ne zai bibiye mu. Ko don mai gadinsa, sai dai ba mu da tabbas, hasashe ne kawai na isa. Da gwada ya wani ɗan murmushi yana mai da duka hannayensa biyu ya goya a bayansa, taku ɗaya biyu ya sai kuma ya sake juyowa. Hannunsa ɗaya ya sauke daga bayan ya tura cikin aljihu. Ɗayan da ke riƙe da tab kuma ya ɗago sa yana goga tab ɗin a kan hancinsa. Daga Jabir har sa Ahmed da Bilin duk kallonsa suke yi. Wani murmushin ya sake yi da tsayawa cak Bili ya nuna da tab ɗin hannunsa yana faɗin, maganar ki akwai kamshin gaskiya, dole ne a cikin biyu a samu ɗaya.
Idan kuma ne wani nazari, zan iya ɗaura su a mizani guda ya zama aikin haɗaka ne. Ya ƙara maganar yana mai da dubansa ga Sa Ahmed da ke bin sa da kallo kawai. Kafin ya ce wani abu, Hafiz ma ya iso riƙe da waya, alamar magana ya gama yi. Mutanen nan fa ina ga sun farga da wayar jikin Alhaji Babba. San yanzu ba ma ganin sa, alamar an kashe wayar. Kallon sa duk suka yi. Sa Ahmed ya ce, "Daidai ina kuka daina samun su?" Sa a runabout in titin General Hospital, General Hospital, je ya faɗa cikin sigar tambaya. Kwarai kuwa boss, ka duba ma za ka gani a nan tab ɗin. Je ya sake buɗewa daidai inda Hafiz ya faɗa, shi ma nan ya nuna masa. Ya mika ma Jabir tab ɗin yana faɗin, "Yanzu nan ina son a bincika min inda Alhaji Kokina yake, a kuma bincika min inda Alhaji Ali da Kasim suke. Sai Mr. Gabriel shi ma." Yana maganar ne yana daddana wayarsa da ya ciro a aljihun wandonsa. Da mamaki na kalle su jin ya sako ta da yaya Kasim ciki. Sai dai inda ya kicin kicin da fuska ya sa na gaza cewa komai. Sannan ma ba ni da wannan damar dan a fagen aiki muke, matsayinsa na ogana ba miji ba. Da to muka amsa masa kawai muna barin wajen. Sa Ahmad da ke kallon jiya ya ce, "Me yasa ka lissafo waɗannan mutanen? Kana zargin su da aikata haka hakan ne?" Sosai ma kuwa sa, je ya faɗa yana ɗaura wayar a kunnensa jin an ɗaga. Mun kai kana ina? Ban san amsar da aka bashi ba. Daga can ya gyara tsayuwarsa, idansa a sashen da Bilkisu ke magana ita da su Jabir, ya ce, "Ka ijiye wannan aikin yanzu nan, ka je gidan Alhaji Ali a ɗauko min mai gadin gidansa da kuku." Kansa ya gyaɗa da sauke waya. Je ka sake saka ni a duhu, wai ba kana magana ba ne akan Alhaji Ali da na sani, baban Kasim da shi Kasim ɗin kansa? Fuskar je cike da murmushin da kai ce ya jinjina masa Ahmed kai. Shi nake nufi sato, amma me hada shi da Alhaji Kokina da har kake tunanin za su yi aiki tare? Hasashe ne kai sa ya ba masa Ahmed ɗin amsa a taƙaice, ba dan bai yarda da shi ba ne, yana son tabbatarwa kasafin ya buɗe aikin kowa ya sani. Baba Kaura tun a safiyar yau Baba Kaura ya sa ake neman masa lambar jiya, sai dai ba a samu ba. Iya ƙoƙari sojan da ke taimaka wa Baba Kaura idan zai yi waya da jiya yayi, amma wayoyin Jawad ɗin duk sun ki shiga. Sai kusan 10 na safe da kyar ɗaya ta shiga, sai dai kuma an ki ɗaga kusan kira 10. Wannan lokaci na sake kwacewa, Baba Kaura ya ce sojan idan ya san inda gidan jiya yake kwatanta masa. Sojan shi ma bai sani ba, don haka ya ce Baba Kaura bara ya je ya binciko ko za a dace. Tunda sojan ya fita, Baba Kaura ya kasa zaune ya kasa tsaye, ba komai yake ya kawo hakan ba sai abin da ya jiyo a daren jiya. Ga lokacin yana ta sake tafiya kuma. A jiya gaba ɗaya zaman ya gundure sa. Jiyan yana sha'awar zagaye jeji, don haka tun bayan sallar la'asar Sulale ya bar barak ba tare da sanin kowa ba, sai sojan nan da general ya ɗaura alhakin kula da shi a kansa. Inda yaron ke masa ne ya saka shi ƙaunarsa, har ma yake masa wasu abubuwa na taimako, sannan baya ɓoye masa wasu abubuwan da suka shafe sa. Hakan yasa a fitarsa ta jiya ma ya sanar masa yayi ninkaya cikin jejin sosai jiya, bisa al'adarsa ta farauta da sanin sirrin jejin da Allah ya bashi, ba dan zai yi farautar ba, dan ko karnuka babu ma a tare da shi. Tun daga farkon dare har kusan ƙarshen sa bai fito ba, yana a dajin. Sai da ya gama jin sirri mai girma daga shedanun da suka maida wani yankin jejin nasa sannan ya fito. Gab da asubahi ya shigo gidan gari. Ana shiga sallah masallaci yana isowa barak. A gaggauce ya alwala ya shiga masallacin shi ma. Bayan an idar da sallah ya saka sojan nan ya nemo masa lambar Jawad zai yi magana da shi, sai dai sun an gaza samun sa, da aka same san kuma ma sai bai ɗauka ba. Dawowar sojan ta saka shi tsayawa tun daga kai kawon da yake faman yi da tunanin daren jiya. Cikin ɗauki ya sanar masa an gano family house ɗin su Jawad ɗin, kuma yana kiwo da zaton a ciki jiya yake zaune da iyalinsa. Baba Kaura ya yi murna, sojan nan ya masa rakiya har bakin hanya, ya saka shi a NAPEP da faɗa ma mai NAPEP ɗin inda zai kai Baba Kaura. Kasancewar gidan su je sanannen gida ne da sai aka ci sa'a mai NAPEP ya sani. Da suka samu mai gadin ya saurare su, don shi tsoron Baba Kaura ne ya kama shi ganin sa sanye cikin fatan namun jeji, gashi babu hannu guda. Sai da Baba Kaura ya yi ta masa magiya sannan ya sanar masa cewa Jawad ba nan yake zaune ba, yanzu yana gidansa da ke AY Street. Nan ma sun sha wuya kafin a ba su adres ɗin. Mai NAPEP ɗin da yake yana da kirki shine ya sake ɗaukar Baba Kaura zuwa AY, sai dai suna shiga layin motar je na fita a gidan je ɗin ma sun sha daga mai gadi kafin ya sanar musu Jawad ɗin baya gida, ya fita babu jimawa. Suka roƙi sa ko ya san inda ya nufa, ce shi bai sani ba. Sosai hankalin Baba Kaura ya sake tashi, burin sa kai ya ga Jawad. Har sun baro gidan ya roƙi mai NAPEP ɗin su sake komawa. Tambayar mai gadi yayi ko ina direba Jawad ɗin. Mai gadi ya amsa Baba Kaura a daƙile cewar yau Sadiq bai zo aiki ba, yana gidansa. Don Allah ka faɗa mana inda gidan nashi yake, zamu je mu same sa. Baba Kaura ya faɗa yana kallon mai gadin. A fusace mai gadi ya ce, "Kai malam, ka fa ishe ni, ta zan faɗa maka bayan ban san kai ɗin wane ne ba?"
Na ma sani ko cutar da wani su zaka yi. In dai ma oga ne ya fi ƙarfin ka, dan shi ma wallahi aljanin kansa ne da kake ganin sa na. Murmushi Baba Kaura ya ce, yaro, na fi ka sanin hakan, ai ka daure dai ka faɗa mana ko kuma ka kira mana shi direban a waya, idan ya gan mu shi ya san manufar mu. Kamar mai gadin ba zai yi ba, sai kuma mu ya tuno oho masa, ya ɗauka waya ya kiran Sadiq. Babu jima sai ga Sadiq mai nafif shi ma ya kawo sai yana ganin Baba Kaura ya rikice dan bai yi zaton shi din ba ne da gaske. Hakuri ya ta bashi akan abin da mai gadi ya masa. Baba Kaura ya ce babu damuwa, so yake yanzu nan ya kai su inda Jagwata yake shi dai. Mai gadi dai jikinsa ya yi sanyi ganin yadda Sadiq ya ba Baba Kaura muhimmanci. A take shiga bashi haƙuri. Baba Kaura ya murmushi kai ya ce kar ya damu. An bar 'yan sanda zagaye da gidan Alhaji Babba, su je kuma suka kwasa zuwa station don aikin zai fi yiwuwa a can cikin sauri. Bilkisu dai duk da ta kasa sukuni akan sako Kasim da Dad da je yayi a waɗanda da yake zargi, zuwa yanzu kam ta fara yarda da sake-saken zuciyarta. Anya ko babu wani abu a rufe da bata sani ba? Haka kawai mijinta da Dad ba za su rinka takun saka na kamar wasu makiya ba. Adafa surukinsa ne, sannan mijin yayar mahaifinsa ne. Ta tuna kallon kallon da suka dinga yi ma juna jiya, duk da shi ta yana ta nuna babu komai. Da wannan tunanin a ran da suka isa station, babu mutane da yawa saboda weekend ne. Ni da su ga Hafiz muka nufi office ɗin boss, shi kuma suka nufi na Sir Ahmed. Ban fi mintuna 10 ba shi ma sai gashi ya shigo office ɗin ɗauke da takardu a hannu. Kujerar zaman sai nufa yana faɗin, Mima, ta so ki wannan aikin. Miƙewa ne daga inda nake zaune ni kaɗai na nufe sa kujerar zaman sa ya nuna min. Babu musu na zauna, shi kuma ya shiga ƙoƙarin daidaita kwamfuta ɗin. Oga Jabir da Hafiz da ke can gaban kwamfuta ɗin da ke gefe guda biyu suka juyo suna kallon mu. Hafiz ne ya ce, boss, babu wata fa alamar waya da ta shiga tsakanin Alhaji Kokina da daɗin su Shahu da gaskiya. Amma Dad ya yi waya da Kasimu awa 1 da mintuna 53 da suka wuce. Barin inda nake yayye nufe su, za mu iya samun maganar da suka yi. Jabir da hankalinsa ke ga kwamfutan gaba ɗaya ya ce, ba zai yiwu ba gaskiya, don in har muka yi hakan zai gane. Ka san wayar Kasim tana da tsaro kamar yadda namu suke. Je yayi dan jim na tunani. Numfashi ya furzar mai zafi yana dafa kansa da ke sara masa, sai kuma ya zabura kamar wanda ya tuno wani abu. Jabir, ina zuwa, bara na turo muku numbers ɗin nan. Dukansu ina son mu tabbatar idan suna aiki a halin yanzu. Yi maganar yana sake nufo inda nake. Durowa ɗin jikin tebul ɗin ya jawo flash ne da yawa a ciki, ya shiga ɗauko su ɗaya bayan ɗaya yana duba rubutun da ya a jiki. Cikin sa'a ya samu wanda yake nema. Mika min ya yana faɗin, saka shi. Yanda yake yin magana babu wasa tattare da shi ya saka jikina har tsuma yake. Sai da na gama daidaita komai abubuwan da ke cikin flash ɗin suka bayyana sannan ya rankwafo kaina. Hannunsa ya ɗora bisa nawa da ke a dafa da masu ɗan riƙa control ɗin kwamfutar tare. A haka sa Ahmad da wasu jami'an namu manya biyu suka shigo suka same mu. Nan take aikin ya sake ɗaukar zafi. Ni dai ta ɓangare na da taimakon boss nake yi. Kusan minti 15 mun da kufa hankalin kowa na kan abin da ke gabansa a kai. Nokin ƙofar ofis ɗin ba tare da jiran izini ba Oga Aliyu ya shigo da sallama inda muke nufi bayan yayi salat ɗin su Sa Ahmad. Ban san me ya gargada mu boss a kunne ba. Na ga dai shi ma boss ɗin ya miƙe ya nufi Sa Ahmad cikin zafin nama, sai kuma suka fice shi da Sa Ahmad ɗin daga ofis ɗin. Baba Kaura cikin mintuna kalilan suka iso station ɗin bisa taimakon Sadiq, sai dai kuma security sun hana su shigowa musamman ganin yanayin Baba Kaura. Sun musu roƙon duniya amma sun hana su. Sadiq ya kira wayar ji amma bai ɗaga ba, hakan yasa suka koma gefe cike da damuwa, musamman ma Baba Kaura da ke matukar matsa da son ganin je. Suna a wajen tsaye su bi Sadiq na ci gaba da kiran namban je, sai ga motar su Aliyu har ma an buɗe musu gate za su shiga. Aliyu ya hango Baba Kaura ta miro, sake gilashin motar ya saka ɗaya daga cikin securities ɗin ya masa magana da Baba Kaura. Ganin shi ɗin ne dai kamar yadda ya hasashe sai ya ba da umarnin barin su su shigo. Bayan ya shige da motar ya samu waje ya fakin ya fito shi da waɗanda suka bi masu kwamushe Alhaji Babba. Gaisuwa kawai yayi da Baba Kauran ya shiga ya sanar maje. Duk da Aliyu ya sanar masa Baba Kaura ne, hakan bai hana shi yin mamakin ganin sa har station ɗinsu ba. Ya ƙarasa fuskar sa babu walwala don duk yanda ya so aro fara'a ya azama ma fuskar tasa kamar yadda ya saba idan ya je wajen Baba Kaura, hakan ya gagara. Cike da girmamawa suka gaishe su har sa Ahmed. Kallon su Baba Kaura ya ɗauke kansa yana faɗin, ka gani har a wajen aikin ka ko? Dan murmushi je yayi da cewa babu komai baba, ai na san zuwan naka mai muhimmanci ne. Haka ne baban ya faɗa yana sake maido hankalinsa gare su sosai. Yace tun da safe na saka a nemo min kai amma hakan ya gagara, ba a samun ka da farko, daga baya kuma ta shiga ba a ɗaga ba. Kai da wanda ya dafe, dan Allah ka yi haƙuri babu, wallahi na tsinci kaina ne a yanayin da komai ma ba zan iya ba.
Gudun faruwar hakan ne ya saka ni maka neman gaggawa. Ai daman tun bayan wucewar ka na tafi jeji ne, a can ma na kwana, dan sai gabanin asubahi na shigo gari. Sanda na iso nan har an shiga sallah, na saka a nema min kai ne domin isar maka da saƙon abin da ido na ya gano min je a cikin jajin nan. Muhammad Jawad, lalle akwai matsala babba da ke tunkaro ku da ido na na gani, na kuma ji da kunne na. Gashi rashin samun ka akan lokaci ya nuna min alamomin fara faruwar matsalar da na guda ma a yanzu. Hankalin Jawad a tashe ce, "Baba, hasashen ka duk haka yake. Yanzu haka zancen da nake maka an je har gida an ɗauke kakana akan binciken inda za mu same sa muke. Wannan shine shirin su na farko dama. Na zauna na yi kyakkyawan nazari, mutanen nan ba haka nan suke bibiyar ka ba, akwai wani abu a ƙasa wanda akwai jinin ka a ciki. Ina nufin cikin zuri'ar ku akwai wanda ke tare da mutanen nan." Cike da mamaki sa Ahmed da Jay suke kallon Baba Kaura. Ya jinjina kansa yana ci gaba da faɗan, "Kar ku yi mamaki, neman duniya babu wanda baya batarwa. Lalle kamar yadda na faɗa akwai wani abu a ƙasa, dan babu rami me ya kawo rami? Bayan abubuwan da na sani ke a hannunku, akwai wani abu da kuka ɗauko a wani gida ne?" Sa Ahmad ya kalli je, shi ma ya kalli shi, sai kuma ya maida dubansa ga baban yana jinjina masa kai. "Akwai wani tukunya baba," wanda ya labarta min Baba Kaura da Sa Ahmad komai. Baba Kaura da ke ta faman jinjina kai cike da nazarin maganganun Jawad ya sauke na nauyin numfashi. "Ubangiji ya baku kariya sosai to akan wannan aikin." Dan suna cikin rudani mai girma akan son gano wanda ya ɗauki tukunyar nan, amma sun gaza gano komai. Inuwar wadda ta ɗauka din kawai suke iya gani. Sannan har yanzu tsafin nasu kuma bai iya nuna masa mahaifiyarka ta shigo ƙasar nan ba. Wannan hikima ce da rahama daga Ubangiji. Ina ga iyakarsu ce ta zo, shi yasa komai yake ta ƙwace musu. A taron da suka yi daren jiya sun tattauna abubuwa da dama wanda zarge-zarge da yawa sun samu rinjaye a kai kanka, sai dai a yanda na fahimta na yau sai sun fi su muhimmanci. Don haka nake so ku kasance a wajen kai da matarka idan zai yiwu. Sannan lallai matsayinku na jami'an tsaro, wannan shaidancin ya kamata ma a ce ku kawo iyakarsa ma baki ɗaya, don tabbas kakanka yana tare da su a can ne kawai za ku iya samo su a halin yanzu, da ma wasu mutanen da aka kai a wajen bisa zalunci da son zuciya. Bas ya cika bakinsa da iska ya furzar yana taunar lips ɗinsa na ƙasa da ƙarfi. Kallon sa Ahmad da ke fahimtar dukan maganganun nasa a baibai yayi, sai kuma ya maida ga Baba Kaura yana faɗin, "Babu damuwa baba, amma kana ganin ita zuwa da ita ba zai zama haɗari ba?" Yar dariya Baba Kaura yana kallon Bilkisu da ta fito da waya a hannu ta doso su. "Babu wani haɗari insha Allah. Matar nan taka akwai sirrika tattare da ita waɗanda Allah kaɗai ya san tushen su, amma haka kawai nake ji a raina kamar suna da nasaba da taka kaddarar, amma ita din ba jami'ar tsaro ba ce?" "I, jami'ar tsaro ce, irin aikin su ɗaya." Sa'amur ya ba Baba Kaura amsar sa. Baba Kaura ya sake faɗaɗa murmushin sa, "Ka bar ta ita ma ta nuna bajintar ta a aikin ta da ƙwazon da Allah ya bata. Allah yana tare da ku a dukkan al'amuran ku insha Allah, ku dai ku ci gaba da gaya wa Allah." A tare suka jinjina masa kawunan su da faɗin, "Insha Allah baba, kar ku ji komai. Wannan tafiyar ta fi ta farko sauƙi insha Allah, ta wani ɓangaren kuma ta fi waccan haɗari. Don haka runduna za ku haɗa mata da tafi ta farko in dai aikin za ku yi da gaske." Ya ƙara maganar daidai da isowar Bilkisu wajen. Risinawa ne na gaida Baba Ƙaura da ban yi tunanin gani ba anan. Ya amsa min cike da fara'a da kulawa. Cikin girmamawa na mika masa Ahmad takardar hannuna da aka aiko ni na kawo masa. Amsa yana dubawa, ni kuma na maida duba na gabas. Da yanayin sa ya bani tsoro. Da ido ne masa alamar lafiya, kansa ya dan girgiza min kaɗan ya lalimshi idanuwansa da ke jajir. Sa Ahmed ne ya katse mu da faɗin, "Je ina ga yanzu haɗa rundunar da zamu karo jejin ne ya dace. Barana ne na mamana jirage masu saukar angulu yanzu nan, sai ku haɗa kayan operation ko?" "Okay saje," ya faɗa cike da karsashi na jami'a mai cikakkiyar lafiya da zafin nama. Tare muka koma da Baba Kaura ofis ɗinsa inda su Jabir ke ta aiki cike da zafin nama da ƙwarewa. Kuma sai ɗan bigi tebur da zafi zafi yana faɗin, "Ai shirin fita operation, mun gano inda suka insha Allahu." Duk juyowa suka yi suna kallon sa da mamaki, har ni kaina kallon nasu nake, amma sai na ɗauke kai yana nufar telefon ɗin da ke saman tebul ɗinsa yana jero sunayen waɗanda za a kira yanzu nan. Cike da bin umarni Aliyu ya fice zuwa ofis ɗinsa domin aiwatar da komai. Shi ma bayan ya yi waya da wani da ban san ko wane ne ba ya ijiye yana kallo na da nufar ƙofa ya ce na biyo sa ni da Dawud da suka dawo da Oga Aliyu yanzu. Store ɗin station ɗin muka nufa inda a can muka iska sa Ahmad da wani ogan mu shi ma suna haɗa bindigu. Mu ma aikin haɗa wasu makaman aka saka mu yi, mamaki ya kama cika zuciyata. Duk yadda nake hasashen al'amarin da alama ya wuce nan. Na san Bas mutum ne mai muhimmanci a hukumar nan tamu. Ya cancanci a nuna masa kowanne irin halacci akan taɓa ahalinsa, amma yadda ake shirin fita operation din sai nake ji a raina kamar ya zarce na mai doka kansa kawai. Cikin mintunan da ba za su gaza 30 ba duk wani shiri an kammala shi. Duk jami'an da aka buƙata gani ya amsa kira. A mamaki na har da su Ummi su dukansu, Ras har ma da Sa'ada, sai sauran jami'ai na department ɗin da ba namu ba. Dukan mu mun kasance cikin uniform ɗin aiki.
Dan basu ma da yake sanye da kayan gida a da, sai gashi ya fito cikin uniform, har su Oga Jabir da Sa Ahmad ɗin kansa. An ba mu bullet proof jacket duk mun sassaka. Kafin Oga Hafiz ya rarraba mana bindigu har da kibiya ga waɗanda suka samu horo na musamman akan ta, wasu kuma wuƙaƙe na ga an ba su manyan takubba sosai. Mamaki abin yi ta bamu mu bakin shigowa hukumar, dan zan iya cewa wannan shine operation na farko gagarumi da za a fita da mu. To mai saurare, bari mu dakata nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.